Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Mata mu sani ya tabbata a cikin hadisi, lallai umarni ne ma'aiki ya ba maza, la tamna'u ima Allahi masajidallah. Saboda azanci na sayyidina Rasulullah ya ce kada ku hana bayan Allah zuwa masallacin Allah. So da haka duk macen da ta ce za ta masallaci, annabi ya roƙa a madadinta cewa kakka hana ta zuwa masallaci.
Kar ka hana ta.
Amma a wani hadisin sai ya ce mace ta yi sallah a ɗakinta ya fi alheri a kan ta yi sallah a masallacin Madina a bayana ni sayyidina Rasulullahi.
Shi ya fi. Wai sallallahu alaihi wasallam.
Duk limamin da zaki bi bai kai daudar takalmin sayyidina Rasulullahi ba. Duk wanda zaki bi a duniya bai kai miliyan 1 bisa miliyan ɗin sayyidina kai, babu gwaji ma. Allah ya ji kan malam yana cewa ba a yi wa takobi adalci ba in aka ce ta fi sanda kaifi. Ba a yi mata adalci ba, ai ba abokin gwaji ba ne. Saboda haka ba za mu iya kwatanta wani ma da sayyidina Rasulullahi ba.
Ina.
Saboda haka mata mu sani, duk da shari'a ta yadda aje, amma zamanki a ɗakin mijinki ki sallah wallahi ya fi ibada. ‘Yan mata mu sani wannan zaman da muke muna zuwa muna lissafa aikinmu, wasu ma'atu da mai adari ya faɗa, wallahi azim muna yin menene, bulallen guga muke amfani da shi. Antilami za ka jira ka sha wahala ka jawo ruwan kan ya zo bakin abin ya koma. Muna yin ibadoji muna rushe su, muna ibadoji muna ba juna labari, muna zuwa masallatai don mu haɗu, jiya baki zo ba, jiya baka zo ba, a'a. Mu sani Allah ba abun wasa ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba na ji wa mutane na tsoron shiga, tsoron yin shirka bayana, abin da nake ji musu tsoro shine riya. Riya, yin abu don mutane su gani na ibada. Lallai mu ibadunmu da ikhlasi. Wannan ƙiyamul laili yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala da ma'aiki suka yabi ibadu, suka yabi kowa akai antilami. Azumi wani abu ne da wanda ya ɗauka ana gama azumi ne idan an sha ruwa to bai san azumi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafiya yawan hadisai sai ya yake wanda ya azumci Ramadan ya raya dararensa. Raya daren nan da ibada shine. So amma mata kada mu ɗauka idan mazajenmu mun san yana ƙuntata musu fitan mu sallah, mi sallar mu a gidajenmu ba mu da wurin mun fita. In dai alheri muke so, to zama a gidajen ya fi mana alheri. In kun ga yanayin gidanki ko yanayin mijinki ga abin da ya fi so, kada ki je shi ɗan ya miki kamun ga. Ki je garin neman gira a rasa ido, ki sallar ki a gida.
A rasa ido.
Allah ya yaba a ayar da muka faɗa jiya, allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun. A kwance, a tsaye, a tafiya, a komai suna ambatan Allah. So da haka ba kina da dama, duk wacce ta ce mijinta ya hana ta yin ibada a azumi, wallahi ƙarya take. Mafi ƙanƙantar ibada da zaki azkar ne. A zaman nan namu da a ce ba surutun nan muke ba, sai kai subhanallahi sau 1000 wallahi a minti 30.
Ƙwarai sosai.
Kuma ba wanda ya isa ya hana ka. To akwai in ya ɗinke bakinka ai da harshe za ka yi.
A'a, zuciya fa.
Zuciyarka. Ma'aiki cewa yi la ta zalo risalika raɗaban an zikir, kakka bari harshen ka ya bushe daga ambatan Allah, ya zama a ɗanye yana ta kaɗawa a ambatan Allah. Ba sai ka ɗau carbi ba, ba sai ka ɗauki me kana nuna mutane ba. Ko da yaushe da kayi motsi subhanakallahumma bihamdika, da kayi motsi subhanallahi, da kin yi motsi kada ki ɗauka sai kin ji wannan masallaci liman ya karanta ki yayi sannan kika yi ibada.
Sannan ibada aka karɓa kuma.
Wallahi wallahi wata ran Antilami hidimar da za ta yi na sahur ɗin nan ta yi wa iyalanta, ta ɗora tana hango tukunyar ta yi raka'a biyu, ta ɗora tana juya miya tana azkar, wallahi sai ya ninka ladan limamin da ya yi sallah.
Sosai, sosai.
Wani malami yana gaya mana ya ce shi har tsoro yake ji idan ya ga mutane suna tsawwala a gurin ibada a fili ɗin nan. Ya ce sai ya ji musu tsoron riya, kar shaiɗan ya yi musu tsiya. Saboda shi lissafin da ya ci wallahi da yawan waɗanda suke yin awa 1 ko minti 30 suna sallah, Antilami idan suna jan sahu ko in suka zo ramakon sallah ko yin sallah su kaɗai za ga a minti 2 sun gama ta.
Sun gama.
Saboda haka mata, kada mu ɗauka cewar hanawa ko rashin fitan mu masallaci ƙiyama ce za ta tashi, ko ƙasƙanci ne ko tawaya ne. Dukkan abin da muke so Allah zai ba mu idan mun zauna a gidajen mazajenmu, idan mun kiyaye musu mutuncinsu. Kuma ribarsa, kamar yadda yake da alaƙa da zamantakewar mu ta aure, shine wallahi azimi ko maka kika tafi kika yi aikin haji, idan kika tafi a cikin ƙuntatawan mijinki, shi a gurinsa a banza wallahi man kare. Yadda idan ya je ya ƙaro aure, kaga ibada ya Allah ne ya bashi dama, kuma wata ya rufa wa asiri, wata ya aura, kike ganin sa a tsinanne saboda abin bai miki daidai ba. To shi ma kar ki ga wai ya tsani Qur'ani, in na zo karanta Qur'ani yana da buƙata a gurin kina karanta Qur'ani. Ai ki ba wa dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa, kada ki kafirta mijinki akan wani abu. A'a, ki ba wa ibada lokaci, ki gane cewa dan an kwaɗaitar da akan ibada ba ana nufin wai kuma a tozartar da kowane haƙƙi ba. Kafa bil mar'i isman an yudayyi'a man ya'ud, ya ishi mutum saɓo ya tozartar da mai haƙƙi a kansa. Saboda haka wannan ma mu saka shi a cikin nasihohi da za mu. Sannan wanda za mu ƙarƙare a kansa shine sallah. To a cikin watan azumi ake fara shirye-shiryen me za a yi sallah. Mu ko irin masu kwarmin ido da muka zuba su Anti Lami ido su ɗan ba mu abin da ya samu. Tun yanzu ma in ka samu ɗan yi shirin kamara sai ka fara. To amma dai muhimmin saƙon da za mu bayar wanda zai iya taɓa zamantakewa shine kada ki yadda ku ɗauwala wa mijinki akan abin da ba zai iya ba. Idan mun ce abin da ba zai iya ba, wasu matan suna cewa Allah ya yassare masa amma ya ƙi mana. Wallahi azimi, duk wanda kika tilasta ya miki abin da ransa baya so, wallahi kin taro ma cike da shi. Da yawan lokaci mata sai su ce wai mun yi kwalliya namiji bai ce ya kyau ba. Kin matsa mar ya fitar da kuɗi ya sai wallahi ɗoyi ya ji tana yi.
Ya yes.
Wani abokin ɗoyi ma ya ji.
Ba ba kyau ba.
Wani abokin mu ya je ya ci abinci mai kyau, ya ci, ya ɗauko abu yana sakace, yana tambayar kuɗin abincin nan, aka faɗi kuɗin ya ninka sa huɗu abin da yake tsammani. Ya ce wallahi sai ya ji yunwa ta kama shi.
Wancan abincin ma har ya zazzaye.
Mun sani mata, wannan yalwar da kike ganin mijinki yana da yalwa ya ƙi muku abu, Allah subhanahu wata'ala ya tarbiyance mu, rashin tarbiyyan muke. Allah shine alganiyu ginal mutlaq, Anti Lami, mawadaci ne da babu bata taɓa riskarsa ba. Yana da wadatar da ya ce da duk duniya mutum da aljan za su taru su roƙe shi duk buƙatarsa, Anti Lami. Wani yaro an tambaye shi wai da Dangote zai baka check blank ya ce rubuta abin da kake so, nawa za ka rubuta?
Abin da kake so.
Ya ce tambayarsa zan nawa ne balance ɗinsa.
Iye, duk sai ya rubuta.
Balance ɗin zai to irin wannan buƙatar Allah ya ce da mutum da aljanu za su taru na farko da na ƙarshe su roƙe shi duk ya ba su, ya ce ma na ƙasa zalika fi mulki shi'a, ba zai rage komai a gurin, amma Allah sai ya ƙaddara mana arzikinmu.
Mm. Mm. Wallahi sosai, ina. Mm.
Anti Lami, wani ko keke ba a bashi ba, dan Allah ba shi da shi ne?
Ba za A'a, ina.
Saboda hikima ce yana koya mana rayuwa.
Mm. Ƙwarai.
Ashe ke ma dan mijinki yana da wadata bai miki abu ba, kar ki ɗauke shi azzalumi ko mugu. Ki ɗauka abu biyu, Anti Lami, akwai ƙaddarar rayuwa. Wallahi akwai wanda yana ƙaunarki, yana son ya ganki da walwala, amma Allah bai ƙaddara ya samu lada ta hanyar ki ba. Wallahi zai kasa miki alheri. Akwai wani da aka taɓa, babban mutum ne, ya ce wallahi yana tashi da daddare ya rubuta zai wane wani abu na gobe na alheri, ya ce wallahi sai an mantar da shi gobe. Har sai da babu ta riske shi ya kasa taimakawa wancan. Nake gaya man, nace to ka san menene? Allah bai rubuta wannan yana da rabo ta hannunka ba.
Mm.
Ai Allah ya faɗa na hannu ƙasam na bainakum ma'isha, mu muke raba muku rayuwar duniya. Mutum in ya ɗauka ya baka, Anti Lami, shi ɗin sababi ne.
Sababi ne, ƙwarai.
Wallahi wani zai baka ko yana kuka.
Tunda ya zama dolen sai ya yi.
Wallahi Allah akwai mai taimakon ka in yayi sai ya zo yana da na sani.
Haka ne.
Amma Allah ya sa da rabonka.
Ƙwarai.
To mata mu fahimci wannan. Lokacin da mazajenmu Allah bai ƙaddara su mana wani abu, mu koma ga Allah. Mu daina bari amai ya dinga tari ya dinga tada amai, Anti Lami. Akwai abubuwan da za ku gani wai kun ci riba, na matsa mar sai da aka billahi azimu sai da na fiki fiki na tare mar da hankali aka. Wallahi a banza kika yi abin nan, ba zai ƙara miki kima ba ko kaɗan a gun Allah.
Wallahi. Ƙwarai sosai.
In ma kina so gara gara to wallahi gara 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 kashi ba shine wallahi ki lallaɓa shi da dabara.
To ai ko shi a gurinsa ma. Mm.
Amma lokacin da kika goyi wannan tsefe-tsefen zaki, wallahi da yawanci mata suna zaton sun ci yaƙin fa, Anti Lami. Wallahi namiji kawai ɗauka yake dabba mahaukaciya ta ƙi fahimtar yanayin da nake ciki, bari in rabu da ita.
Mm. Mm.
Da yawa masu mata biyu sun fi tsanar wanda suka fi wa hidima.
Wallahi sun ɗauki tana ganin su wallahi a dabba suka ɗauke ta, zan mata na tsira daga sharrinta.
Ita kuma tana ganin so ne da ƙauna. Ai.
So da haka mata mu kauce wa'annan, mu dinga kallo in ya zama wajibi kin ƙwallafa ranki, ki yi abin da dabara. Sannan wannan rainin mijinki ya zo da atamfa, wallahi ba leda ba ko kwali ne, baki san a yadda ya zo da shi ba. Karɓi ki guda ki saka, wallahi zai yaba in kin sa. Amma duk wacce kika karɓi kuɗinsa a zuwan bai iya siya ba kika je kika siyo, Allah kai ki sa ran ya yaba idan kin saka. A wannan gaɓar shiwa muna kira da maza su ma kada su ɗauki wannan a matsayin hujja. Lallai a yalwata wa iyali. Sallan nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa dukkan al'umma suna da ranar farin cikinsu. Mu ma wannan rana ce ta farin cikinmu. Ka saka wa yaranka farin ciki. Wani da na sani daga cikin abokanmu Anty Lami, kayan sallah sai ya yi su kamar wata 3 kan sallah. Ɓoyewa zai. Wallahi sai an fara azumi yana da buƙata, yana son yin ƙiyamun laili, zai zo kawai sai dai in ke ya zo wa matarsa da atamfarta da les ɗinta da mayafi da 10,000 na ɗinki.
Na ɗinki.
Sai ki ga kamar za ta mutu don farin ciki, sai ya goya buƙatarsa. Allah yadda na faranta baiwarka, Allah ka faranta mu.
Ka faranta min. Wayyo.
Haka yake wa 'ya'yan, sai ya taking by surprise abin da yaro yake so sai ya cire ran za a samu sai ya kawo masa.
Eh.
Sai in yi wannan farin ciki sai ya kara buƙatarsa.
Ka masa. Eh, eh, Allah sarki.
Allah ka ga yadda yake farin ciki, Allah ka faranta. Allah ka fitar da ni daga ƙuncin nan da damuwa. Lallai mu yi amfani da wannan gwalagwalan ranaku da dama mu inganta zamantakewar mu. Lallai mu yi abubuwa kuma kada mu manta da maƙotanmu. Wallahi kakka zama kaza. Anty Lami, duk wanda ya sha azumi shi kaɗai da 'ya'yansa, wallahi azumin ka ba mai ciya bai ba, amma ka yi hasara.
Sai ka goge baki. Bai yi ba.
Wallahi fiyo watan nan mai sanyi kai dabino sai na 100 ana kiran sallah ba wa mutum 5 ko 3 ku sha ruwa da shi.
Saboda baka ba wani ba.
Wallahi kakka yadda rana ta fito ta wuce baka samu wani ma'abocin hanta ka yayyafa mata ruwa ba. Wallahi 'yan maza ina gaya mana, mata ina gaya mace a kauce fasa ta kayan miji a kyauta.
Allah ya sa mu dace. Miji a kyauta yau.
A gaya masa a ce dalin ka ga fa ga azumi ya zo zan ɗan dinga ba almajirin nan da dabara da kin dai gara mar da izininsa.
Ba.
Wannan muke nasiha. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu.
Amin.
Muna roƙon abu guda biyu. Na ɗaya addu'o'inku, dan Allah ai mana addu'a, mu ma mun yi mai wasiti da ai mana addu'o'i. Sannan wanda zai bani kyauta azumi kai ya bayar ta hannun Anty Lami.
Wallahi kaga, wallahi ka fita daga ido na in rufe. To shikenan, ma sauraron mu muna nan dai duk masu buƙatar tambaya kamar yadda kuka sani za ku iya rubuto mana ta 07035151376, 07035151376. Da kasancewar azumi ce kun san ɗaya kafar tamu dai da muke ba da amsoshi, to za ku iya rubutowa ta nan, za mu iya ba da amsa kuma za ku gani gabaki ɗaya. Za mu gintse shirin a nan. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu da za mu yi kuma Allah ya ba mu ikon yin ibadar saboda shi. A madadin Malam Abdulkadir Al-Ahmad,
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.